Abin da yake kawo wannan tashin hankalin a arewacin Najeriya na matsalolin wannan garkuwa da jama'a da ake yi, duka asalin tushensu yana da alaƙa da jahilci. Shi kuma jahilcin nan shi yake haifar da shaye-shaye.
Assalamu alaikum, sunana Mimi Muhammad. Zan so ka gabatar ma da masu kallo sunanka.
To, ni dai sunana A Rabon Kanawa.
To, masha Allah. Eh, Rabon Kana, ina so in maka wani tambaya.
Allah isa na san amsar.
To, menene matsalolin Arewa?
Akwai rashin tsaro a arewa, shine yafi addabar arewacin Najeriya. Akwai rashin ilimi, jahilci da yake addabar arewacin Najeriya. Da akwai injustice da yake addabar arewacin Najeriya. Da akwai rashin kyan hanya, rashin wuta, rashin aikin yi, rashin masana'antu, kamfanonuwa ba sa aiki. Kai, abubuwa birjit ga su nan, 'yar jarida, ba za su irgu ba a arewacin Najeriya.
To, yanzu menene za a bi, ko in ce wace hanya ce za a bi ta kasance ita ce mafita?
Da farko dai mafitar shine dole sai mun koma ga Allah, 'yar jarida, ta hanyar daina zinace-zinace, ta hanyar daina maɗigo, mata su daina neman mata 'yan uwansu, maza su daina neman maza 'yan uwansu, ta hanyar daina shan jini. Mutane sun zama matsafa, sihirce-sihirce ya yi yawa. Kaga mutum a cikin riga, amma wallahi tallahi matsafi ne. Bai ƙi ya ɗauki mahaifiyarsa ko mahaifinsa ko ɗan uwansa ko ɗansa ma ba ya bayar a sha jini don a bashi kuɗi ba. Dole ne sai 'yan arewa sun gyara wajen zaɓen shugabanni waɗanda suka cancanta, suka dace. Harkar shaye-shaye dole sai an daƙile ta. Kin ga dai duk abin da yake kawo wannan tashin hankalin a arewacin Najeriya na matsalolin yunwa, na matsalolin sace-sace, na matsalolin wannan garkuwa da jama'a da ake yi, na matsalolin rashin ilimi, na jahilci, na matsaloli na tsadar rayuwa, duka asalin tushensu yana da alaƙa da jahilci. Shi kuma jahilcin nan shi yake haifar da shaye-shaye. Shaye-shaye shi kuma shi yake haifar da duk wata illa da take faruwa a arewacin Najeriya. Za ki tarar cewar yaro ya fita ya zare wuƙa ya caccaka wa mutum, ya iya ɗaukar rayuwarsa don kawai ya ƙwaci wayarsa. Yaro ba zai iya wannan aikin ba har sai ya sha wani abu ya gusar mai da hankali da tunaninsa, sannan zai je ya aikata wannan abin. Mafi yawanci sai mutum ya sha wani abu ya fitar da hankalinsa sannan yake zuwa neman mata. Haka luwaɗin, haka waɗannan harkar ta sace-sace, sai mutum ya sha wani abu ya fita daga hayyacinsa yake zuwa ya faɗa, ya haura gidan mutum, ya caka mai wuƙa ko makami ya.